Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin sabon littafin namu wanda za mu kawo muku ƙarƙashin shirinmu na sauraro cikin nishaɗi. Ba wani littafi ba ne sai littafi wanda muka kawo muku tallan shi a cikin Hassana da Husaina mai suna Rikicin Aure Na. To fa, ba sauraron mu daga jin sunan kun san cewa akwai cakwakiya kuma za a fafata. Me ya ƙunsa, me ya zo muku, wani salo ne? Wannan littafi wallafar Halimatu Sadiya Muhammad ne, wadda aka fi saninta da Lima, wadda a yanzu kamar take rubuta littafi mai suna Ƙungiyar Asiri. Muna godiya sosai saboda ya samu tacewa daga Jamila Musa, wadda aka fi sani da Milat, marubuciyar Kwarata. Marubuciyar ta fara da cewa, farawa da sunan Allah Subhanahu wata'ala da ya bani iko da basirar fara rubutun wannan littafi nawa Rikicin Aure Na. Ban rubuta shi don cin zarafin wani ko wata ba, sunaye da wurare da ke ciki an yi amfani da su ne don ƙayatar da labarin. A guji juya labarin ko ta wani irin siga ne domin mallakin marubuciyar ne. Sadaukarwa ga iyaye na, abin alfahari na, bani da tamkar ku duk faɗin duniyar. Wannan shafi naku ne, Brilliant Writers Association, gidan aminci, karamci, mutunci da girma. Allah ya ƙara muku basira. Masu sauraron mu, kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel, inda za mu fara littafin nan mai suna Rikicin Aure Na. Kamar yadda na gaya muku, ba fa aure na ni kaina ba, sunan littafin kenan, Rikicin Aure Na. Muna godiya sosai ga waɗanda suke mana commenting da liking da kuma viewers ɗinmu. Za mu iya cewa akwai Sadi Beauty, Marakisiya, Aisha da kuma Fa'iza da sauransu, Ummi Aisha da Real Organia. Muna godiya ga White Blood Multimedia, haka dai ga sunan da yawa. Kada na cika ku da surutu masu sauraron mu, ko da yaushe dai ina kasancewa tare da ku. Kamun na fara fejin farko, zan ce ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, da zarar na ɗora wannan shirin Rikicin Aurenta, ba aure na ba, za ku same shi. Ku biyo ni don jin ya za ta kasance. To fa, yanzu haka zaki ta zama babu aure Hudaya, duk warinki sun yi aure har da ƙannan bayanki, ga Halima ta fitar da miji har an zo gaisuwa. Hudaya ta amsa da cewa, ai ba laifina ba ne mama, ga wanda nake so kin ce a tafau baki amince da zancen shi ba, wa kenan in ji mama? Haidar mana, Halima ta amsa. Hudaya ta amsa, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki, wallahi ko bayan ba raina ban yadda ki auri Haidar ba, idan kuma kika nace wallahi sai na tsine miki yar banza yarinya wadda bata san ciwon kanta ba. Fu mama ta shige ɗaki cikin matsanancin ɓacin rai. Oni Hudaya, na shiga uku yanzu sabida Allah ƙiri-ƙiri mama na neman haranta abin da Allah ya halarta akan wasu dalilai nata mara tushe. Cikin zub da ƙwalla ta ce, ya Allah ga ni gare ka, ka amshi addu'a na, idan aure na tsakanina da Haidar alheri ne, Allah ka tabbatar mana da shi, idan ba alheri ba ne ka musanya min da maficin ficin alheri. Ranar yini mama ta yi cikin ɗaki ta ƙi cin komi, babu yadda Hudaya ba ta yi da mama akan ta ci abinci, a tafau ta ƙi sauraron ta, sai ma zazzaɓi mai zafi da ya rufe maman har da amai ta rinƙa yi, gashi bata ci komi ba. Tsoro ya kama Hudaya sosai, ta ɗaga wayanta ƙirar Tecno K7 ta yi dialing wani namba da aka rubuta Anti Babba, can aka ɗauka daga ɗaya ɓangaren. Hello Anti Zara, na'am Hudaya, ya kuke? Ba lafiya wallahi mama, ba lafiya, ga ta nan sai faman amai take yi, nayi nayi ta ci abinci ko ta sha magani amma ta ƙi. Subhanallahi, yanzu ki kwantar da hankalinki, idan baban su wane mijinta kenan ya dawo daga masallaci, ga mu nan zuwa to anti. Ba a fi minti 30 ba suka ji sallama, da yake gidan Anti Zara babu nisa da gidan mama, da sauri ta buɗe ƙofar falo. Sannu da zuwa Yaya Mahmud, yauwa Hudaya, ya jikin maman? Ga ta can cikin ɗaki kwance. Har rige-rigen shiga suke tsakanin Anti Zara da mijinta Yaya Mahmud. Zaune suka iske ta saman gado ta yi tagumi, idanunta sun yi jawur har ta faɗa. Subhanallahi mama, me ke damunki haka? Zara, yarinyar nan kashe ni take son yi, ku huta. Matsayina na mahaifiyarta na ce ba na son abu amma ta kafe kai da fata akan lalle shi take so. Ashe ban da haƙƙi a kanta a matsayina na mahaifiyarta? Ashe bara ta guji ɓacin raina ba?
Ko don mu rabu lafiya? Wallahi akan yaron nan Haidar sai na mata mugun baki da har jikokinta sai abin ya shafe su. Gyaran murya Yaya Mahmud ya yi ya ce, "Mama, na san wannan maganar tsakaninku ne, bai kamata na yi muku katsalandan ciki ba, amma ya kamata ki kwantar da hankalinki. A bita da addu'ar neman zaɓin Allah, ba a yi mata baki ba, ke ma karan kanki ba za ki so ki yi mata baki ba a matsayinki na wadda ta haife ta." Mama: "Ka bari kawai Mahmud, yarinyar nan ta kai min ko ina, shekara nawa ina nuna rashin amincewa ta akan maganar yaron nan, amma ta nace kamar wanda ya yi mata asiri. Duk wanda ya zo neman aurenta koran shi take yi akan yaron nan, tun ana zuwa har an bar zuwa. Haka za ta yi ta zama babu aure, shekarar ta 2 fa kenan da gama karatu." "Mama, ki yi haƙuri, zan yi mata magana da ita. Zara, ba ta abinci ta samu ta sha magani. Hudaya, zo, ina da magana da ke." Haka ta rakuɓe a ƙayataccen falon su tana mai zub da ƙwalla. Hudaya: "Na'am Yaya Mahmud." "Zan tambaye ki." "Ina ji." "Shin iya zamanki da Haidar, ko za ki iya tuna wani abu da ya taɓa shiga tsakanin shi da mama na ɓatanci?" "Wallahi Yaya Mahmud, na yi tunani har na gaji, iya sani na babu wanda ya kai mama son Haidar, kai ma sanin kanka ne, amma suddenly ta canza ra'ayi rana tsaka. Na yi tambayar duniya ta faɗa min idan ma wani laifin ya aikata mata ba da sani na ba, ko wani abun ta ji labari an ce ya yi, amma ta ƙi bani amsa. Idan ma na matsa mata sai ta bi ni da baƙaƙen maganganu. To abin ne dai da ban mamaki matuƙa, kowa ya san Haidar yaron kirki ne, ba shi da abokin faɗa, amma rana tsaka mama ta canza ra'ayi a kan shi. Mu ci gaba da addu'a Hudaya, Allah zai kawo mafita." Can cikin ɗaki kuwa, da ƙyar mama ta ci tuwon shinkafa kaɗan, ta sha paracetamol, Zara ta haɗa mata ruwa, ta yi wanka, kwanciyarta ke da wuya bacci ya yi awon gaba da ita. Anti Zara ta fito, "Ta yi bacci, ke ma ki kwantar da hankalinki, gobe kafin na wuce ofis zan biyo mai ma yi magana." "To anti, sai da safe." Ta raka su har bakin gate, sai da ta ga sun tafi sannan ta dawo cikin gida. Bayan ta rufe ko'ina ta shiga ɗakin mama, baccinta take shara cikin natsuwa. Ta daɗe tsaye tana kallon kyakkyawar fuskar mamarta kafin ta jawo mata ƙofa. Wanka ta fara yi tare da alwala, nafila ta gabatar raka'a biyu da neman zaɓin Allah. Ta daɗe cikin sujjada tana kai kukanta wurin Allah. Daga bisani ta yi shirin bacci ta kwanta. Bayan ta yi sallar asuba ta share gidan ta gyara, dama tun da dare take wanke kwanoninsu da suka ci abinci tun da babu yawa. Kunun alkama ta dama ma mama, ta soya mata plantain don ita ta yi losing appetite nata. Haka ta yi wanka, ta saka doguwar riga na atamfa, ta yi rolling veil ɗinta, ɗakin mama ta shiga da tire ɗauke da kayan breakfast. "Ina kwana mama, ya ƙarfin jikin?" Ko kallonta ba ta yi ba, aje tire ɗin ta yi tare da neman wuri nesa da ita ta zauna. Mama lazimi take da casbaha a hannunta bisa sallaya, ita kuma Hudaya sai kallon Gucci wristwatch da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta take. Cikin ranta ta ce, "Ko dai Anti Zara ta canza shawara ne, domin zan yi lattifa." Zuwa can ta ji alamar tsayuwar motar anti a harabar gidan. Ajiyar zuciya ta sauke sai da mama ta kalle ta. "Salamu alaikum mutanen gidan nan." "Wa alaikum salam," mama ta amsa. Anti Zara sanye cikin uniform nata farare ta sanya a baya sama, sai yaronta ɗan shekara guda da ke riƙe a hannunta. Da sauri Hudaya ta amshe shi, "My boy, ka tashi lafiya?" Wangala baki yayi, "Ina kwana mama, ya ƙarfin jiki?" "Lafiya lau, na ji dama amma sai ciwon kai da na tashi da shi sosai. Zara, ya kuka isa gida jiya?" "Lafiya lau." "Hudaya, ga ki, buɗe mota ki ɗauko kayan awon jini." Jiki a sanyaye ta amshi makullin motar Anti Zara ƙirar Honda Civic. BP apparatus ta kwaso. "Mama, gashi ko abinci baki ci ba." "Bana jin daɗin bakina ne." "Ai daurewa zaki yi mama." Ko da Zara ta auna BP, blood pressure na mama ya kai 220 over 120 mmHg, alamar jinin ya hau sosai. "Mama, dan Allah ki bar yawan tunani, gashi jininki ya hau sosai, kada zuciyarki ta buga fa." "Zala, dole na yi tunani, Hudaya na neman kashe ni." Ta fashe da kuka. Nan suka rikice ganin mamansu na zub da ƙwalla, wanda rabonsu da ganinta cikin irin wannan yanayi tun lokacin rasuwar abbansu. Hudaya ta ce, "Mama, ki yi wa Allah kada ki ja min Fushin mahalicci, domin fushin iyaye ga ɗansu ba ƙaramin abu ba ne, bare har ta dalilina yau kina zub da ƙwalla. Wayyo Allah mama, ki rufa min asiri, ki yi haƙuri, na tuba na bari. Zara ta ce, "Mama, ki yi haƙuri, kin ji, ta ce ta bari, ba za ta sake zancen Haidar ba. Mu taya ta da addu'a Allah ya kawo mata wani." Babu komi Zara. Hudaya, Allah muku albarka, kun ji? Na yafe miki Hudaya, Allah ya yi maki zaɓi mafificin alheri, amin. Hudaya, ga magungunan nan ki ba mama ta sha, ki tabbatar ta ci abinci fa. To anti, ai ba zan fita wurin aiki ba ma yau, zan kula da mama. Tau, ga Amir nan na bar miki shi, biyo ni mota ki amshi abincin shi ma. Mama, sai na dawo. A dawo lafiya Zara. A wurin mota ta ce, "Hudaya, yanzu dai kin ga halin da mama ta shiga a sanadiyar ki. Yaushe rabon da jininta ya hau, yaushe rabon da ta shiga damuwa haka har da zub da ƙwalla? Sai yanzu a sanadiyar ki. Ki fitar da miji ki yi aure, kin nace sai Haidar. Yanzu fa shekarunki 25 kenan. Haba Hudaya, ya kamata ki yi ma kanki faɗa mana." Anti, ai ba laifina ba ne, wallahi yanzu babu saurayin da ke sallamowa gidanmu nan da sunan neman aure na. Haidar ɗin ne kawai muke waya da shi saboda tsoron mama ya bar zuwa gidan. Ni kuma ban ga aibin Haidar ba anti, gaba ɗaya familin mu babu wanda baya son Haidar, amma yanzu duk kun juya masa baya, na rasa dalili kuke yi min haka. Hudaya kenan, dama an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai taɓa hangawa ba. With time zaki fahimci abin da ake hango miki tattare da Haidar. Na tafi wurin aiki, rana ta yi, a dawo lafiya. Haka suka yi ni da mama, alhamdulillah ta warware ba kaman jiya ba, kuma ta saka ma Hudaya fuska sosai. Kuka Amir ke ta tsalawa, dole wanka ta yi mashi, ta haɗa mishi custard da madara ya sha sosai, ta goya shi sai bacci. Can wayar Umma ya yi ƙara, ko da ta duba lambar Asiya ce mai bi Zara. "Asiya, kun tashi lafiya?" "Lafiya lau mama, ya ƙarfin jiki?" "Na ji dama dama, anti Zara ta kira ni ɗazu take faɗa min. Zan shigo gobe, Allah ya kai mi." Hudaya na zaune a falo tana kallon wani shiri mai suna Twist of Fate a tashar Zeewal. Kasancewa ba ta samu kallon episode na jiya ba saboda tashin hankalin da suke ciki. Can ta kwantar da Amir a saman three-seater tare da buɗe data na wayarta. Message ne sosai suka shigo wayanta na WhatsApp, Instagram da Facebook. Na WhatsApp ta fara dubawa, message ne da yawa. My Novels group ta shiga. Murna sosai ta yi ganin mutumiyarta Jamila Musa Milat ta yi posting sabon littafinta mai suna So Mugun Wasa. Starring na page ɗin ta yi saboda littafin na mugun nishaɗantar da ita, haka ta karanta page ɗin cike da tausayin Samha. Sai after 2 p.m. Anti Zara ta dawo, lokacin Hudaya ta dafa musu doya da stew, Amir na ta wasan shi ɗakin mama. Bayan sun ci abinci ne Anti Zara ta ɗauki boy nata zuwa gida saboda mijinta ya yi tafiya da safen nan, sai da yamma zai dawo. Da yamma friends nata uku, Maryam, Sadiya da Hadiza, suka zo gaida mama. Sosai ta ji daɗi. Bayan sun gama gaisawa da mama suka koma falo, nan aka zube ana sabon hira. Da za su wuce ne ta rako su har bakin gate, nan suke tambayanta musabbabin ciwon mama. Ku dai bari, akan maganar Haidar ne fa. Hadiza ta ce, "Ke har yanzu ashe kina nan akan bakan kina auren Haidar bayan mama bata amince ba? Kada fa ki manta yadda kika gama secondary school na bijire ma iyayena na aure nake so ba da son ransu ba aka yi, sai gashi bayan wata 7 ya yi min sakin wulaƙanci, saki uku. Ban taɓa jin daɗin aure ba har na bar gidan nan." Maryam ta ce, "Haba Hadiza, ba kya ganin your own case is different from na Hudaya? Domin ta gama karatu, ga aiki tana yi, kuma ai lokacin baya duk familin suna son Haidar ɗin, daga baya ne suka canza ra'ayi fa. Fatan alheri ya kamata mu bi ta da shi a matsayinmu na aminanta." Sadiya ta yi ajiyar zuciyar. "Gara ku Maryam, ke da Hudaya har NCE kun kammala har da aikin gwamnati. Ni fa babu karatun, babu aiki, babu miji har yanzu." "Kai Sadiya, ko ni ai babu mijin har yanzu," cewar Maryam, "don haka addu'a ya kamata mu bi Hudaya da shi." "Duk na ji shawaran ku, na gode, amma ku sani wallahi duk macen da ta samu Haidar a matsayin miji ta gode wa Allah. Wallahi wallahi ina nan akan bakata na son auren Haidar. Ko da kuwa yanka ni mama za ta yi don ƙiyayyar Haidar." Suka haɗa baki, "To lallai Hudaya kina da aiki ashe. Mu dai sai an jima, ku gaida gida."
Da dare Haidar ya kira ta a waya bayan sun gama gaisawa, ta bashi labarin yadda suka yi da mama. Ya ce, "Gaskiya Hudaya, na rasa menene na yi ma mama haka na zafi da ta zafafa ƙiyayya a kaina." "Gaskiya Haidar, ban sani ba ni ma, mafita guda ne, mu haƙura da juna kawai." "Kina da hankali kuwa Hudaya? Ni ya kamata na ce na janye na haƙura irin wannan ƙiyayya haka da mamarki take nuna min. Duk na jure saboda alƙawarin da ke tsakanina da ke. Beside ma, idan kin ce haka, shi wancan abun da muka kai ajiya yaya za mu yi da shi?" "Haka ne Haidar, kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi cikin zuciyata. Kai wallahi dole ma mama ta amince auren mu ko ta ƙi ko ta so. Haidar, ba ni da mijin da ya wuce kai. That is why my girls, yanzu menene shawararki?" "Ni dai shawarata kawai shine ka shirya ka zo da mutanenka. Na san dole za ta amince, idan ma bata amince ba wallahi sai dai na bi ka duk inda kake." Haka suka yi sallama cikin shauƙin so da ƙauna. Tun da safe Anta Asiya ta zo da zugar yaranta maza biyu mace guda, su suka tada su Hudaya daga bacci da yake weekend ne. Kicin Anta Asiya ta shiga ta fara buɗe buɗen kuloli, sauran doyan jiya ta samu da sanyin shi ta kwashe a plate ta yarfa miya sama tare da cikin bakinta da doya. Yaranta kuma na falo, mazan sai tsalle-tsalle suke saman round soft sofa da ke cikin falon. Macen kuma na ƙoƙarin kunna TV, ai suna ganinta da plate na doya suka yo kanta. "Inna, inna!" Nan suka wawashe doyan tare da yarda plate ɗin a tsakar falo saman tiles. Kwaramniyarsu ya tada Hudaya daga bacci, fitowa ta tana hamma, kayan bacci ke jikinta, ta ɗaura zani saman kayan. Anti Asiya ce, "Sai yanzu kika ga daman tashi tun baccin jiya?" Sai anti, sai da na yi sallah asuba na koma bacci, kuma yanzu fa 7:30. Ya kuka tashi lafiya lau?" Anti Asiya ta ce. Muryar mama suka ji tana faɗin, "Kai kai, me zan gani haka? Kun zo kenan kamar 'yan yunwa tun da asuba, har da weekend ɗin ba za ku bar mutane su huta ba. Uwarku ta kwaso ku kun fito yawon maula, jubi yadda kuka ɓata min falo. Thank God Hudaya ba ta yi wahalar gyarawa ba, da kun wahalar da ita." "Haba mama, sabida na kwaso jikokinki mun zo gaishe ki, yanzu da baƙaƙen magana za ki jefe ni da ɗiyana? Haba mama." "Ki rufe min baki, me kike tsinana min ke da marowacin mijinki tun mutuwar mahaifinku? In ban da wahala da nauyi da kuke ƙara min, sai ‘yar uwarki Zara ta yi wahala ta kawo ki kwaso mayunwatan ɗiyanki ku zo ku cinye min abinci, babu kunya. Ke ba da kawowa ba amma kin fi kowa haɗama." Ɗiyarta mace, dama ita ce babba, 'yar shekara 10, ta ce, "Inna, menene muka ma mama da ba ta son mu, ba ta son ki sai Momi Zara da Amir?" Cikin kuka Asiya ta ce, "Sabida ba ni da kuɗi ban kawo mata komi ba, Anti Zara ke kawo mata kuɗi da abinci, sabida babanku talaka ne, bai da kuɗi kamar mijin Anti Zara. Ku zo mu tafi gida." Cikin hawaye Hudaya ta ce, "Haba Anti Asiya, kada ki biye ma mama, ai inda sabo kun saba da halin nan da take nuna muku na ko in kula." "A'a Hudaya, bara na koma gida, idan ma matalauci zai kashe ni ba zan sake zuwa neman wani abu gidan nan ba. Mu je zuwa." Menene dalilin mama na zafafa ƙiyayya ta akan auren Hudaya da Haidar? Wani abu ne Hudaya da Haidar suka kai ajiya da yasa suke son yin aure ko ta halin yaya domin samun ajiyar nan tasu? Mu je zuwa, kuna tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri, Hadiza Balarabe, cikin shirin namu na Rikicin Aure Na turƙashi. Wato bayan ma ƙiyayyar da mama ke nuna musu, akwai ajiya su kuma da suka kai. To ma sauraron mu, kuna ji yadda take kasancewa cikin wannan shirin namu na Rikicin Aure Na. Wa'innan ƙulle-ƙullen abubuwa tabbas kowannen ku zai so ya ji su. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, kuma muna son comment ɗinku. Kada ku manta akwai littafin da muke kawo muku, Waye Sirrin Lalacewar Ta. Sannan kuma akwai littafi Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Laraba, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. Wanda bai saurara ba ya kamata ya garzaya ya duba Autar Soyayya YouTube channel, tare da littafin Najib Samira, Wacece Ni Sanadin Kukana da sauransu. Ku bi shirinmu na bambancin soyayya da sha'awa, sannan ku bi shirinmu wanda za mu ci gaba da kawo ƙayatattu cikin videos tare da mai gabatarwa Hadiza Balarabe. Ku danna subscribe. Ina godiya sosai masoyanmu.